A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, da ya tattara mu a wannan ɗakin taro don tattauna muhimman batutuwa da suka shafi jihar Katsina. A yau 26 ga watan 6, 2022, shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Katsina mun zauna domin tattauna batutuwan da suka shafi siyasa, jam'iyya da kuma mulki a jihar Katsina. A matsayinmu na manyan masu ruwa da tsaki a cikin harkoki na shugabanci a cikin jihar Katsina da kuma jam'iyyar APC, bayan tattaunawa mai tsawo da muka yi a tsakaninmu zaɓaɓɓun ciyamomi na jihar Katsina, mun fitar da sanarwa ta bayan taro kamar haka. A madadin dukkanin shugabannin ƙananan hukumomi zaɓaɓɓi 34 na jihar Katsina, muna amfani da wannan dama domin tabbatar da cikakken goyon bayanmu ga jam'iyyarmu ta APC da kuma shugabanmu, shugaban jam'iyya da kuma shugaban gwamnatin jihar Katsina, mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari Dallatin Katsina, Matawallen Hausa. Kuma muna ƙara jaddada cikakken goyon bayanmu ga ɗan takarar gwamna na jihar Katsina, His Excellency Dr. Dikko Umar Radda, tare da sauran dukkanin 'yan takarkari da suka samu nasarar lashe zaɓe na cikin gida da aka gabatar a jihar Katsina. Na biyu, muna kuma kira a matsayinmu na shugabanni na ƙananan hukumomi ga dukkanin shugabanninmu wanda suka yi takara daga bakin 'yan takarkari na gwamna da sauran kujeru da suke ƙasa, da wanda Allah bai ba su nasara ba na cin zaɓe, da su yi haƙuri kuma su ɗauki hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yanke, domin kafin a shiga wannan zaɓe al'ummar jihar Katsina sun yi addu'o'i, kuma su kansu 'yan takarar nan sun yi addu'o'i a cikin ɗakunansu da masallatai domin roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa ma jihar Katsina abin da yake shine alheri, sannan ya zaɓa mana shugabanni nagari. Kuma alhamdulillahi, Allah baya kuskure. Hukunci da Allah ya zartar, a matsayinmu na musulmai mun imani cewa shine alherin da al'ummar jihar Katsina suka roƙa, shine kuma alherin da su kansu 'yan takarkarin suka roƙa, kuma shine alherin da dukkanmu lokacin 'yan jam'iyyar APC muka roƙa. Allah ya karɓa wannan addu'a, ya ba mu 'yan takarkari tun daga ɗan takararmu na gwamna da sauran 'yan takarkari na majalisun tarayya da majalisar jiha. Kuma muna godiya Allah subhanahu wata'ala da ya ba da damar gudanar da wannan zaɓe cikin lumana da kwanciyar hankali, sannan ya ba mu ainihin shugabanni wanda muka san su kuma suka daɗe suna yi ma jam'iyyar APC da al'ummar jihar Katsina hidima a matsayin waɗanda suka samu nasara. To a madadin mu dukkanin shugabannin ƙananan hukumomi, muna ganin abin da ya dace musamman a cikin wannan yanayi shine a jam'iyyar APC da dukkanin wanda suka nemi wata kujera a cikin jam'iyyar APC Allah bai ba su nasara ba, mu zo mu haɗu tare mu taimaki jam'iyyar APC, domin jam'iyyar APC ta yi ma kowannen mu riga da wando a cikin jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Saboda haka babu abin da za mu yi ma jam'iyyar yanzu sai mu zo mu kama baki ɗaya mu ga yadda jam'iyyar mu za ta yi nasara a faɗin jihar Katsina dukkanin zaɓukan da muke fuskanta. Muna ba da haƙuri a madadin jam'iyyar APC akan dukkan wanda aka ɓata ma rai, wanda aka yi mashi ba daidai ba, amma dai muna kira da a sani cewa dama shi ne ma wajibi ne, amma kuma nasarar daga Allah subhanahu wa ta'ala take. A kamar yadda aka nema, ba wanda zai ce an yi laifi wurin neman nan, amma lokacin da Allah ya yanke hukunci, to a matsayinmu na musulmai kuma 'yan siyasa, ya zama wajibi mu ɗauki wannan hukunci, mu zo mu yi tarayya da sauran 'yan uwanmu wanda Allah ya ba nasara domin ganin mun ƙara kafa gwamnati a 2023 don ginawa, Da ƙara ƙarfafa ci gaban da a gwamnatin mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ta kawo, da irin ayyuka na alheri da gwamnatin APC a faɗin Najeriya take aiwatarwa na ci gaban al'umma da ainihin ƙoƙarin kawo zaman lafiya mai ɗorewa. Na uku, a matsayinmu na zababbun shugabanni na ƙananan hukumomi 34 da suke jihar Katsina, a cikin taronmu mun amince da mu ci gaba da taimakar juna a cikin ƙananan hukumomin nan don ganin cewa mun gudu tare, mun tsira tare. Mun san irin yanayi da gwamnati ta samu kanta a ciki, ba ma a Najeriya ba, a faɗin duniya, na ƙarancin ainihin kuɗaɗen shiga saboda matsaloli da aka samu na corona da ainihin hauhawar farashi na ainihin kayayyakin amfani yau da kullum. Amma har da haka mun tabbatar da cewa jihar Katsina baki ɗaya ita ne muke wakilta a matsayinmu na shugabannin ƙananan hukumomi guda 34. Saboda haka mun amince a ɗaiɗaikunmu da kuma baki ɗaya a matsayin ƙungiya ta ALGON cewa shugabannin ƙananan hukumomi sun amince a ci gaba da ainihin yin amfani da dukkanin damar da ya kamata a yi domin ganin cewa sauran ƙananan hukumomi da suke fuskantar ainihin rashi na kuɗi da sauran matsaloli wanda suke yin dabaibayi wurin tafiyar da ƙananan hukumomin nan, mun amince a yi taimakekeniya don ganin cewa baki ɗaya al'ummar jihar Katsina ba su shiga cikin wani hali na ƙaƙanikayi ba sanadiyar rashin wadatan kuɗaɗe da ke addaba wasu daga cikin ƙananan hukumomi. Na huɗu, kamar yadda yake, mun amince mu taimaki ƙananan hukumomi da suke fama da matsalar tsaro a cikin wannan jiha tamu mai albarka, musamman wannan ƙananan hukumomi guda 10 zuwa 11 wanda suke iyaka da jeji, wanda suke ta fama da matsalolin 'yan ta'adda. Muna tabbatar da ainihin amincewarmu da ba da goyon bayanmu ga gwamnati da ta ci gaba da ɗaukar duka wani mataki da ya dace don ganin cewa an kawo ƙarshen wannan tashin hankali da zubar da jini da ake ta fama da shi a cikin wannan ƙananan hukumomi. Wannan matsayi ne na ƙungiyar ƙananan hukumomi ta jihar Katsina. Mun amince kuma mun yarda da mai girma gwamna a ci gaba da amfani da dukkanin wani mataki da ya kamata a madadin ƙananan hukumomi don ganin cewa an kawo ƙarshen wannan tashin hankali da ainihin kashe-kashe da muke ta fama da su a cikin wannan ƙananan hukumomi namu. A ƙarshe muna ainihin addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa a faɗin jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Muna addu'a Allah ya ba mu damuna mai albarka, Allah ya ba mu kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki a jihar Katsina. Sannan a ƙarshe akwai wannan magana ta kira ga mutane, musamman wanda duk suka kai shekaru na yin zaɓe, da lallai mu yi amfani da wannan 'yar gajeruwar damar ta rage domin fita a je a yanki wannan katin rijista na zaɓe, wanda yanzu haka ana ci gaba da yi a ƙananan hukumomi a ofishin hukumar zaɓe, domin a sani cewa wannan katin shine ainihin 'yancinka, shine abin da zai baka dama ka zaɓi shugabanni nagari, shine zai baka dama ka dawo da wanda kake ganin ba shugabanni ba ne nagari. Saboda haka ya kasance an ba shi muhimmancin da ya kamata, kowa da kowa wanda yake bai sabunta ba ya je ya yi katin zaɓe. Sannan wanda yanzu shekarunsu ya kai su tabbatar su ma sun je sun yi, wanda nasu ya ɓata akwai dama ta a je a sabunta, wanda kuma nasu kusan ko kuma suke so su transfer, su canza daga wani gari don su dawo ko garuruwan da suke don ci gaba da zaɓe, to duk ƙofar a buɗe take. Muna kira ga al'umma a yi amfani da wannan damar da ita hukumar zaɓe ta ba da domin tabbatar da cewa an yanki katin rajista ɗin nan. A wannan su ne guda biyar daga cikin muhimman shawarwari da muka ɗauka a wannan zama da muka yi a yau 26 ga watan 6, 2022, a matsayinmu na zababbun shugabannin ƙananan hukumomi guda 34 na jihar Katsina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.